Aljanu itayar irin ko iskokin mata ko kuma iskokin gaske. To abin da za a yi shine, in mace ce, mace 'yar uwarta ta yi alaula, in tana da tsarki ta yi alaula, ta yi tawari'u ga Allah, ta rinka tofawa a kanta. Shine mai ƙala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. In aljani ne ya fito ina ni ne wani ko ni ce wance, dan Allah a bari, dan Allah a bari, kar a yi magana, kar a dakata wannan surutan, ai tayi, ai tayi, ai tayi, ai tayi, zai tafi, mutum zai dawo hayyacinsa. In mutum ita shi sau uku aka yi masa wannan, ya bar kuma yin wannan har abada insha Allah. Wannan mujarrabi ne, shi isa na tsaya na faɗe shi, mujarrabin gaske ne. Allah ya saka da alheri. To kusan na faɗo gurin da nake ta gudu in zo, shine nazari akan magani. Shan magani halal ne kamar yadda za mu ji. Ma'anar magani shine mai magani. Ya samu asalin sunan ne daga irin kalaman masu karɓarsa. Idan an karɓa sai a ce to a mu je mu yi magani. To daga nan isa samu wannan suna magani. Ina da rabe-raben nau'o'i. Nau'i na farko shine wanda suke kira ɗabi'i. Nau'i na biyu shine wanda suke kira ilahi. Sai kuma nau'i na uku wanda suke kira mushtariki. Nau'i na farko wato ɗabi'i shine wadda maganin yake yin tasiri da izinin Allah ta hanyar wato zarci irin na ɗabi'arsa. Mun sani cewa kowanne irin magani ina da irin ɗanɗanansa, wanda daga wannan ɗanɗanan ike nuna mana irin ɗabi'arsa, wacce in ka san wannan karatun kana jin ɗanɗano iri kaza, ka san cewa wannan maganin zai iya yin aiki akan kaza da kaza. To wannan shine wato magani mai aiki wanda ake kira ɗabi'i, shine mai aiki da tasirin ɗabi'a. Sai kuma magani wanda ake kira ilahi, shine addu'o'i da muka ambata ana yi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa addu'o'i da yawa wannan ake akan cututtuka daban-daban. Haka malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, sun fitar da addu'o'i iri-iri kamar yadda na faɗa. Sai mushtariki shine maganin da za a haɗa da addu'a da kuma itace. Allah ya saka malamai da alheri. Duk littattafan magabata za ka ga sun halatta rubutun sha, sun halatta a tofi a ruwa a sha, sun halatta yin addu'a. Ban san ya aka yi ba yanzu rubutun sha ya zama laifi. Ni ban san daga inda wannan ta faru ba, don duk abin da ake dogaro da shi a musulunci na duba na ga ba gurin da na ga haramun ne a rubutun sha. Akwai malamai da aikinsu kenan rubutun sha, su bayar a warke. Abin da ake nema a rubutun sha, ka san laƙanin, kar ka rinka karambani, ya zama laƙanin ka sani, don kowane ɗaki akwai ƙofar da ake shigarsa. Idan saboda Alƙur'ani aka ce kowace aya za ka ɗauko ka rubuta, eh haka ne, gaskiya ne, Alƙur'ani yana maganin komai kuma ko ina ka juya shi gaskiya ne. To amma ina hikimar malamai da suke bayar da laƙanƙuna? Dole akwai hikima. Da haka ka yi ƙoƙari ka san laƙanƙunan aya kaza, idan aka rubuta ta akan abu kaza za a warke, za a samu fa'ida. Sannan wajen rubutun sha, in za ka haɗa da wani abu, ka tabbatar ba za ka haɗa da abin da Allah ya haramta ba. Kar ka haɗa da mushe, kar ka haɗa da giya, kar ka haɗa da wani abu dai wannan haramun ne. Misali, idan mutum ina ciwon ciki, sananne ne wajen malamai cewa ana rubuta lalabisa fi baɗanihi ila yawmi yub'asun, a sa kitsan damu, a narka kitsan damu a ɗiga. Kowanne irin ciwon ciki ne, ba ruwanmu da cewa ulcer ce, ƙaba ne, wane ne, ilaji ne ruhi.
Magani ne wanda baka san ta inda yake aiki ba, saboda haka duk abin da ije zai magance, da ruhi yake aiki. Saboda haka idan aka ɗiga aka bai mutum zai warke. Misali naƙuda, idan mace tana kan naƙuda, naƙuda ta zo da wahala, ana samo ɗanyen dabino da ake kira gauɗe, aka rubuta wannan ayar da malam ya faɗa ɗazu. Ashe ba nan ba ne, a rediyo ne muna ji muna tafko, na ji malam ya faɗe ta, wato ayar wa huzzi ilayki bi jiz'in nakalati tusaqit ilayki rutaban janiya. Aya gaba ɗaya ana rubuta ta kafa huɗu, a haɗa da gauɗan dabino ƙwaya huɗu, ta cinye gauɗan ta shanye ruwan, yanzu nan za ta haihu da izinin Allah. Sannan akwai ayar nan, huwa allazi khalaqakum, huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, afwan, huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Idan aka rubuta ta aka wanke, kafa tara ake rubuta ta, aka dan barbada kalkashi a ciki, kalkashi wannan duk inda naƙuda ta kai da matsala dai bata wuce a ce ta yi abin da ake kira barkale ba, wato ƙafofi sun zo dire kenan, kaga akwai tashin hankali, ko ƙafa ɗaya ta koma sama, ɗaya ta barkale nan, ba naƙuda da tafi gicciye barkale da dire tashin hankali. To ko ita ce ta zo, in aka rubuta wannan ayar aka barbaɗa kalkashi a ciki aka bata ta sha, yanzu za ta haihu da izinin Allah. Har ma malamai saboda abin ya girma sosai sai a ce a miƙar da ita tsaye, a zuba a ludayin miya, a kaɗa a bata ta sha, ta yadda ludayin daga tsaye. Ta wannan duk a girmama laƙani ne, ko ba a yi haka ba yanayi. Abin mamakin ya isa ga wannan addu'ar, Allah ya samu dace. To wannan su ne wato misali kaɗan akan magani mushtariki wadda ake hada da addu'a ko ayoyin Allah a kuma wato ainihin hada da magani. Mun sani Alkur'ani ayoyinsa magani ne, sai dai ka san abin da ka sani a ciki. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahama. To wannan ya ishe mu hujja akan cewa Alkur'ani yana magani. Akwai ayoyin shifa guda shida a cikin Alkur'ani wanda na san malam ya sha gaya muku waɗannan, alhamdulillah. To sai halaccin yin magani. Magani halal ne, ya halatta a yi shi, halal ne. Akwai hadisai masu yawa, wasu hadisan ma umarni ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ai magani. Malamai suka ce wannan umarnin saboda akwai waɗanda suke wa ƙaddara wata irin fahimta, suna ganin ai Allah ne ya ƙaddara ciwo, me za a tsaya ana shan magani? To sai aka gyara musu fahimtar su. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dawo ibadallah, fa inna Allaha lam yara da'a illa wa za lahu shifa ko dawa. Waɗannan hadisan sun zo ta fuskoki da yawa. Ina umarnin da cewa bayan Allah su yi magani, domin Allah subhanahu wata'ala bai aiko wani ciwo ba, ko bai saukar da wani ciwo ba, ko bai halarci wani ciwo ba har sai da ya halarci maganinsa. A nan yana ɗauke da ma'anar dukkan cuta na da magani. Idan an fahimci waɗannan irin hadisai da kyau, za a ga umarni ne ko kuma kira ne da jan hankali cewa kar ka zauna da ciwo har ya zame maka illa, ka yi maganin kawar da shi, sai ka dogara da Allah, Allah ya kawar da shi. Domin an samu a cikin wani hadisi na Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hakaito labarin Annabi Ibrahim al-Khalil. Annabi Ibrahim al-Khalil yana tambayar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar fatawa da neman ƙarin ilimi cewa ciwo daga ina ike ya Allah? Ice daga gare ni. Magani fa? Ice daga gare ni. Ice to in haka ne, menene matsayin mai magani? Ice mai magani wani mutum ne da na sanya Warakar mutane a hannunsa, na sanar da shi magunguna domin mutane su samu waraka ta hannunsa. Da yawa malamai masu yin malanta da magani, masu tawali, masu kaskantar da kai a game da sha'anin magani, sun yarda cewa ba su da iko ko tasiri ko kaɗan. Abin da suka sani na magani, Allah ne ya sanar da su, ba ƙoƙarinsu ba ne. Kuma in sun bayar an warke, wannan Allah ne warkar, ba maganin ba ne, ba ƙoƙarinsu ba ne. Tare da cewa wannan bata hana kuma a yi bincike a san magungunan da suke da magani ba, don ba kowanne itace ko ciyawa ko tsiro ne ike da magani ba. Wani ba shi da magani, wani kuma dafi ne da shi. Da haka idan muka duba hadisan da suka zo da maganar magani, za mu ga dukkan hadisin da ya zo yi magana akan magani, tsiron da ya faɗa ko ciyawa ko itacen ko kuma duk abin da ya faɗa ɗin, za mu ga cewa da magani a cikinsa.